المحمدية بمشيئة الفردية وإناية الصمدية. لا يسأل عما يفعل، الله أعلم حيث يجعل رسالته، يختص برحمته من يشاء، والله ذو الفضل العظيم. اللهم صل وسلم على الذات المحمدية اللطيفة الأهدية وعلى آله وأصحابه مزاهر الشريعة وينابيع الحقيقة. اللهم ارضي عن المزهر المحمدي شيخنا سيدنا مولانا القطب المكتوم السيد أحمد بن محمد بن سالم التجاني، وعن خليفتي على الإطلاق الشيخ بجميع مراتبه ولسان وقته ونور زمانه ونسيج وهده، محل النزر الله في خلقه، والباب المفتوح لكل من يريد الولوج لهدرة قدسه، وفريد دهره في العلم والدين وشيخ أوانه مولانا غوث الوقت شيخ الإسلام الهاج إبراهيم ابن الهاج عبد الله نياس. وردي عن شيخ الشيوخ الشيخ العارف بالله العالم العلامة الهبر البهر الفهامة مفتي السادة التجانية في نيجيريا وما جاورها سيدي ومولاي أبو بكر ابن محمد ابن عبد الله الملقب بشيخ مجنيوا وصاحب أسراره مولانا الشيخ أبو بكر الأتيكو سانكا. وردي عن شيخي ومرشدي أبي روحي وأبي الصلب مولانا الشيخ إبراهيم الفرح الأبد ابن الشيخ محمد الثاني من إشرين بكر وأرضاه عنا بهم رضا الأبد، آمين. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Muna ƙara gode wa Allah da ya raya mu, ya ba mu aron rayuwa da numfashi, ya dawo da mu domin ci gaba da wannan karatu mai albarka, karatun littafin Mabadi'ul Ishraq. A daidai wannan bigiri mai albarka cikin wannan masallaci, masallacin marigayi Alhaji na Baba Badamasi, wanda yake nan Sabon Garin Gadan, Rimin Auzunawa, kan titin Jami'ar Northwest ko Yusuf Maitama Sule University, Ungogo Local Government, Kano, Nigeria. Alhamdulillah, kamar yadda ya gabata wancan satin, mun fara karatun, sai kuma ƙadiyya da munasaba ta ita ranar Ashura sai ta ja mu muka fita da karatun, muka yi magana akan Ashura da abin da ya shafi mas'ala ko taƙaitaccen tarihi na kisan Sayyidina Hussein alayhi salam, inda muka kwana kenan wancan satin. Malam ya gama jero mana ayoyi, ko yana cikin jero ayoyi waɗanda suka yi magana a cikin sha'ani na zikiri. Dama muna cikin babi da yake magana a kan falalar zikiri da laduban zikiri. To ya kawo ayoyi waɗanda yake magana akan tabbatuwar zikirin da tabbatuwar falalar zikirin. To har wa yau dai zai juya maka kuma ya koma, tunda an baka aya sai me kuma saura hadisin Annabi Muhammad Rasulullah. To don haka zai ƙara tabbatar maka da hujjoji tabbatattu masu ƙarfi a cikin sha'anin zikiri, shine ambatan Allah. Malam ya ci gaba da cewa wa min al-akhbar, ya zo daga cikin hadisai waɗanda suke ingantattu, ƙauluhu sallallahu alaihi wasallam, faɗinsa shugaban farko da ƙarshe, shugaban duniya da lahira, abun koyin dukkanin halitta Allah, shine annabi mu Annabi Muhammad Rasulullahi, inda yake cewa zakirullah fil gafilina kashajaratil khadra'i fi wasdil hashimi, cewa ma'abocin ambatan Allah shine zikiri.
Ma'abocin ambatan Allah shine zikiri, shine wanda kake ji ana zakiru. To ko wanda ma fa a zakiru, ko wanda ba a ce mai zakirin, inda yana ambatan Allah, to shi ake nufi. Duk wanda ya kasance ya lazumci ambatan Allah a kowane lokaci, yana ambatan Allah, yana zikiri kenan. To manzon Allah yake cewa to shi wannan mai ambatan Allah fil gafilina, a cikin rafkanannu waɗanda suka rafkana daga barin ambatan Allah, ka shajaratil khadara'i, kamar wata bijimar koriyar bishiya ce, fi wasɗil hashimi, a tsakiyar wato bishiyu waɗanda suke busasshu. An fahimta? Mai ambatan Allah, mai zikirin Allah, a cikin to gafalallu waɗanda ba sa ambatan Allah, to tamkar wata kyakkyawar koriyar bishiya ce wadda ta yi sharshar, gwanin sha'awa, mai ba da sanyi da inuwa. To kamar wannan koriyar bishiya ce a cikin me? A cikin bishiyu waɗanda sun bushe, ba ganyen a jiki, sannan karmamin icen ma shi kansa babu ruwa, ya bushe. To haka kwatankwacin me mai ambatan Allah yake a cikin waɗanda ba sa ambatan Allah. Ana bagaya maka ne falalan me? Falalan mai zikiri. To kai ka yi ƙoƙari, matuƙar ƙoƙarinka a rayuwarka ta duniya, kada ka bari ka shiga cikin gafalallu ɗin nan. Kada ka bari ka shiga cikin rafkanannu da ka barin ambatan Allah a rayuwa. Da'iman ka kasance mai ambatan Allah. Ambatan Allahnka shine rayuwar zuciyarka, shine rayuwar ruhinka, shine rayuwar gangar jikinka. Kamar yadda manzo Allah yake baka misali, wannan bishiya koriya ce shar, wadda ta sami kiwo, ta samu kulawa, to ambatan Allah kenan. Amma wanda baya ambatan Allah, rama da wahala da lalacewa ta duniya da ta lahira ta tabbata a cikinsa. Wannan yana baka dai ka fahimci cewa sakamakon mai ambatan Allah a gidan duniya da gidan lahira menene? Gidan rahama ne da arziki. Mara ambatan Allah, rafkananne da kabarin ambatan Allah, shi kuma sakamakonsa me? Tsiya a gidan duniya kuma azaba a lahira. Allah ya kiyaye mu. Allah ya samu a cikin masu ambatan Allah. Albarka annabi. To shine wannan faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, zakirullah fil gafilina kashajaratil khadra'i fi wastil hashimi. Kwatankwacin mai ambatan Allah a cikin gafalallu shine tamkar bishiya ce wadda take koriya shar a cikin tsakiyar wato gona ko wato lambu wanda yake lambun gabaki ɗaya ya bushe, ita kaɗai ce rayayya, ita kaɗai ce koriya shar. Wa ƙaulu sallallahu alaihi wasallam, mala ya ci gaba da cewa kamar faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ingantacce, ya ce zakirullah fil gafilina kal muqatil bainal farina. Ya ce mai ambatan Allah, misalin kwatankwacin mai ambatan Allah, kal muqatili, kamar misalin kwatankwacin mayaƙi ne a filin daga, bainal farina, a tsakanin waɗanda suke guduwa, matsorata. Zakirullah fil gafilina, ma'abocin ambatan Allah a cikin gafalallu waɗanda ba su ambatan Allah, to manzon Allah ya ce kal muqatil, wannan mutumin tamkar mayaƙi ne, bainal farina, A tsakanin waɗanda suke guduwa, matsorata, waɗanda suke guduwa daga filin daga. An fahimci karatun? Wanda yake ambatan Allah, to kwatankwacin girmansa da ƙimarsa yadda za ka fahimta da darajarsa a wajen Allah, to tamkar wanda ya zare takobi ne ya fito filin daga domin ɗaukaka kalmar Allah, to shi tamkar wannan ne. Algafili na ɗinnan kuma rafkanannu waɗanda suke kewaye da shi daga barin ambatan Allah, su kuma tamkar wanda in an zo filin yaƙi ne in suka ji wuya sai su gudu. Mai ambatan Allah kenan. Mu kasance cikin masu ambatan Allah. Shi zikirin Allah shi ne yake gyara bawa. Shi zikirin Allah shi ne yake ƙara wa bawa kusanci ga Allah. Shi zikirin Allah shi ne yake wanke dukkanin dattin zuciya da tsatsar zuciya. Shi zikirin Allah shi ne abin da yake nitsar da bawa, bawa ya samu. Shi zikirin Allah shi ne wanda taɓa rabo da Allah, kullum yana tare da Allah. Shi zikirin Allah shi ne wanda Allah yake ɗaukaka darajar bawa, kai ba kowa ba kowan kowa ba, Allah ya inga ambatanka. Shi zikirin Allah shi ne abin da in mutum ya lazumce shi, arziki da fatahi na duniya da na lahira ya same shi. Shi zikirin Allah shi ne duk mutumin da ya riƙe shi, firgici na zamani da ƙuncin zamani da talaucin zamani da yunwar zamani da ƙishirwar zamani, to zakiru wanda ya tsaya a cikin zikirin Allah, Allah zai ɗauke mai ba tare da ya ji shi ba. Don haka kada ka bari ka kasance cikin rafkanannu da ka barin ambatan Allah. Kada ka sake ka kasance cikin rafkanannu da ka juya wa zikiri baya. Wannan shi ne wato sirrin ɗariƙa baki ɗaya. Sirrin me? Ɗariƙa. Shi ɗan ɗariƙa a rayuwarsa baki ɗaya cikin zikirin Allah yake. Kamar yadda aka tambayi na Aisha me ya sha'anin manzon Allah yake, ya yanayin ambaton manzon Allah, ta ce kana ya kasance yazkurullah fi kulli ahyanihi, manzon Allah yana ambaton Allah a cikin dukkanin rayuwarsa. To shi ɗan ɗariƙa shi ne wanda dukkanin rayuwarsa a cikin ambaton Allah yake. Sai ka ce mun to ta yaya? Sai na ce maka da safe ana tashi yana yin sallah ya gaida ubangijinsa, me zai fara? Lazumin safensa zai fara. Lazumin nan kuma menene? Istighfari ne. Istighfari menene? Zikirin Allah ne. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. To kayi tsarki kenan. Kayi tsarki. Ka tsarkake kanka da safiya. Kana gama istighfarin ka 100, sai kai me? Sai kai la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ba wannan ne zikirin Allah ba? To sai kai 100. Kana gamawa sai ka tafi halaran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma kai salatin manzan Allah bayan istighfari. Kana gama istighfari sai kai salatin manzan Allah. Can kai istighfari, ka zunubanka gabaki ɗaya da ka kwana da su, ka roƙi gafara, Allah ya yafi, ka samu tsarki. Saboda zaka shiga ina? Zaka shiga halaran manzan Allah. Ita kuma halaran manzan Allah mai datti da ƙazanta ba mai baya shigarta. Ba a shiga halaran manzan Allah sai bawa ya samu tsarki. To don haka tunda ka yi istighfar ka samu tsarki, ka samu wankuwa daga zunubanka, sai ka fara salatin manzan Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih min dar al-azim, sallallahu alaihi wasallam dar al-azim, salatul fatih. Ko kowane salati a cikin lazuminka na safe. Nan ka samu tamakkuni a me? A cikin halarawa, a cikin halaran manzan Allah.
Kai dai ka san baka isa ka je halarar Allah direct ba. To kana dawwama a cikin halarar manzon Allah a cikin wannan salatin, to manzon Allah shi kuma sai ya tunkuɗa ka fada Allah. Sai kuma kai ta la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, nan ma kai 100. Kayi istighfari 100, kayi salatin annabi 100, kayi me? La ilaha illallah 100. Kaga zunubanka da kwana da su suna nan? Ba sa nan. Duka an shafe. Ka samu kusanci da annabi ko baka samu ba? Ka samu. Sannan ka samu zama da ƙofar shiga a fadar Allah ko baka samu ba? Ka samu. A abin da bai minti 15 ba ko 20. To sai ka je kai ta sabgoginka kuma baki ɗaya na rayuwarka na yau da kullum. Yamma tana yi bayan la'asar ko bayan magariba lokacin da kake dama, nan ma za ka zauna ka yi wancan istighfarin 100, ka yi salatin annabi 100, ka yi la ilaha illallah nawa? 100. To dukkanin zunuban da ka ɗauka a wunin, to yanzu kuma an goge. Kaga kawayi gari ka ambaci Allah, ka wuni ka ambaci Allah. Magariba tana yi kuma sai ka zo ka ɗora da wazifa, in kuma ta asuba kake kai wazifa. To a wazifan nan ita ma dai istighfarin ne, salatin annabi, la ilaha illallah, salatin annabi. Sai ka ga gabaki ɗaya rayuwar bawa a cikin me yake? A cikin ambatan Allah yake, da neman tuba ga Allah, da ambatan manzon Allah. Wannan shine ɗariƙa. To wannan dalilin ne yasa ake ɗariƙa, sabida bawa kai ya kasance cikin me? Gafalallu da kabarin ambatan Allah. Sabida me? Kada bawa ya kasance cikin rafkanannu da barin ambatan Allah. An gane ko? Malam ya ci gaba cewa wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam, da faɗin shugaba tsira da aminci Allah ya ƙara Allah, da faɗin shugaba tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Yaqulu Allah azza wa jal, Ubangiji maɗaukakin sarki yana faɗi a cikin hadisi wanda yake hadisi ƙudisi. Allah yake cewa, ana ma'a abdi ma zakarani wa taharrakat shafatahu bi. Allah ya ce, ni Ubangiji, ji Allah, ya ce, ma'a abdi, ina tare da bawana, ma zakarani, matuƙar bawana ya ambace ni, to ina tare da shi. Yanzu na ce, la ilaha illallah, to Allah yana tare da ni. Akwai girma da daraja da ta wuce Allah ya kasance da kai? Ba girma da daraja a rayuwar duniya da ta wuce a ci ga Allah yana tare da kai. To Allah da kansa yake faɗi, ana ma'a abdi ma zakarani wata haraka shafatahu bi. Matuƙar bawana ya ambace ni to ina tare da shi. Matuƙar labbansa guda biyu suka motsa suka ambace ni to lallai ina tare da bawa. Lallai ina tare da bawa. Kai, wannan girma yayi. Ba za a fahimci girman abun ba. Yau a ce duk inda Gwamna Abba Gida Gida za shi, kana gefensa. Duk bidiyon da za a yi duniya ta gani, za a ganka ga ka gashi. Duk hoton da za a ɗauka a yi posting, za a ganka ga ka gashi. Ko mu ce shugaba Tinubu, yau duk abin da zai yi kana tare da shi. Yau duk inda za shi kana tare da shi. Yau duk taron da za shi ya kana tare da shi. Ya girmanka da matsayinka a wajen 'yan siyasar Najeriya? Ya girmanka da matsayinka a wajen masu kuɗin Najeriya? Ya girmanka da matsayinka a wajen talakawan Najeriya? Ana ganin ka duk inda shugaban ƙasa za shi da kai. Ya matsayin naka yake a wajen waɗannan mutanen da muka lissafa? Sai ka ce matsayin ya wuce a faɗa, ya wuce a misalta. To yau ubangijin Abba Gida Gida, ubangijin Bola Tinubu, ubangijin gwamna da shugaban ƙasa, yau shine in ka ce Allah, Allah zai ambace ka. Yau shine in ka ce la ilaha illallah, Allah zai kasance tare da kai. Allah shi zai kasance tare da kai. Ya kamata a riski girman, a fahimci girman, a fahimci matsayin zikiri da mai zikiri, a fahimci matsayin wanda kaga yana zikiri ba mutumin banza ba ne, komai lalacewarsa, kuma komai ƙasƙancinsa, komai rashin kyan rigarsa. Wallahi shine na Allah. Shine na Allah. Shi isa ina samun ɗeba kewata da ‘'yan uwa zakirai ko da ba su da komai, kuma komai ƙasƙancin rigarsu, domin na san su ne mutanen Allah. Su ne mutanen Allah. Don haka ya ishi girman zikiri, Allah ya ce, ana ma'a abdi ma zakarani wata harakat shafata bi. Allah ya ce, ina tare da bawana matuƙar bawana ya ambace ni kuma labbansa suka motsa domin ambatona. To in dai bawa ya haka, to Allah ya ce ina tare da bawa. Ko masifa ce ta tunkaro ka, ce ne Allah, za ka ga taimakon Allah. Ka ce Allah, za ka ga taimakon Allah, za ka ga iya Allah a ciki. Lamarin Allah gaskiya ne, don haka mu dawwama cikin zikiri, mu riƙi zikiri, mu riƙi zikiri, mu riƙi zikiri. Allah ya samu a cikin ‘yan zikiri. Allah mun gode. Wa ƙauluhu, da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi, ma amila ibn adama min amalin anjalahu min azabillahi min zikrillahi azza wa jalla. Manzon Allah ya ci gaba da cewa ma amila ibn adama, wani ba wani aiki da ɗan adam yayi, wani ɗa daga cikin ‘ya'yan adam da yayi, babu wani aiki da wani daga cikin ‘ya'yan adam yayi, anjalahu min azabillahi, da wannan aikin zai tseratar da shi daga barin shiga wutar jahannama, da wannan aikin zai tseratar da shi daga barin azaba Allah. To ɗan adam ba wani aiki da yayi da wannan aikin ko ta sanadiyar wannan aikin ko ta sababin wannan aikin zai samu tsira daga azaba Allah. Sai manzon Allah ya ce bara ka ji aikin. In kana tunanin kayi kaza, in kana tunanin kayi kaza, in kana tunanin kayi kaza, manzon Allah ya ce wannan aikin duk ba su tseratar da kai daga azaba Allah ba. Menene zai tseratar da kai? Min zikrillahi azza wa jalla. Abin da zai tseratar da kai daga azabar Ubangiji mai girma da ɗaukaka, to ba abin da ya kai ambatan Allah, ba abin da ya kai zikirin Allah, ba abin da ya kai zikirin Allah. Da aka mu riƙi zikirin Allah, mu riƙi zikirin Allah da gaske, kada mu yi wasa da ɗai a cikin ambatan Allah. A duk lokacin da muka kaɗaice, mi ta salatin manzon Allah, mi ta ambatan Allah. Wannan shine sirrin rayuwa, wannan shine arziki da rabauta ta gidan duniya da ta gidan lahira. Ko ka san cewa manzon Allah a cikin hadisi ya faɗi, ya ce, man kana awwalu kalamihi la ilaha illallah wa akhiru kalamihi la ilaha illallah da kalal jannata. Manzo Allah ya ce duk wanda farkon zancen sa ya kasance la ilaha illallah, ƙarshen zancen sa ya kasance la ilaha illallah, to babu makawa ya shiga ma aljanna ne kawai, kawai mutuwa ake jira yi. To ta yaya ƙarshen zancen naka zai kasance la ilaha illallah? Ta yaya? Ta sai ka auri zikirin, zikirin ma ya aure ka. Ta sai in an ganka, ana ganinka sai a tuna Allah. Sabida me? Sabida kai mai ambatan Allah ne. Ta sai duk lokacinka da rayuwarka ba ka da komai sai ambatan Allah. Domin abin da yake zuwa wa bawa a lahazarsa ta ƙarshe yayin ɗauke numfashinsa.
Abin da bawa ya dawwama a ciki ya saba yi ne tun ƙuruciya. In ka saba waƙoƙi na gala, to kana zuwa mutuwa mutane sun kewaye ka ce ne la ilaha illallah, sai ka ji ana zan rayu da ke. Asara ta tabbata ko bata tabbata ba? Ta tabbata. In su mai ramali kake ji, ana ce ne la ilaha illallah kana su mai ramali, azaba ta tabbata ko bata tabbata ba da asara ta tabbata. Amma in ma'abocin la ilaha illallah ne, yayin da mutuwar ta zo ba wanda zai ce ni la ilaha illallah, sai dai ka ji kana la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Zare ran fa ake, amma kawai ambatan Allah kake, sabida sabonka da ambatan Allah zikiri a rayuwarka. To gashi duk ɗacin zare ran mutuwa ana zarewa gaba bayan gaba, amma ambatan Allah kake. Wannan ma'iyyar ta Ubangiji Allah da yake kasancewa da masu ambatan Allah ya kasance tare da kai a lokacin da ake zare maka rai, don haka ɗacin zaren mutuwan ma ba ji kake ba. A ƙarshe sai ka ji an ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi, sai ka ji fit, sai ku ji mutum ya yi ɗuf. Sai waɗanda suka fahimci abin suna shigowa, sai su fahimci wane fa ta Allah ta yi, ana rufe ido kuma shikenan an ɗauki. Sai rahama Allah. Ma'abuta la ilaha illallah, Allah ya samu dace, Allah ya samu cika da imani, Allah ya samu cika da kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Don haka ‘yan uwa a yi ƙoƙari a cikin wannan, kuma kamar yadda na faɗi, wannan shine manufar ɗariƙa baki ɗaya. Duk wani abu da za ga wasu suna yi ba shi ba ne, wa'annan zikiroran su ne kawai, kuma su ne in ka amsa za ka mutu har rayuwarka kana yi, ba ranar denawa. To wannan rayuwa da kai da lazimtar da kai, in ma ba ka yi ba sai ka rama, to wannan ne zai sa ranar alkiyama, ranar ƙarshen rayuwarka kana zuwa wannan aikin da ka saba yi, to shine zai dawo zai bibiye ka. Wannan aikin da ka saba yi na ambatan Allah da zikiri da salatul fati su ne za su kewaye ka. Kana ganin ga wasu mutane a gabanka, iyalai da dangi da ƴan uwa sun zagaye ka suna ta kuka, wane ba lafiya, wane anya za a tashi. Kai kuma kana farin ciki, ga la ilaha illallah, ga salatin annabi, ga istighfari, sun zo sun kewaye ka. Baka da damuwa, amma fa sai ka dawwama. Allah ya samu a cikin masu zikiri, albarka annabi. To wannan kenan. Manzo Allah ya ce babu wani aiki da zai tseratar da ɗan adam daga azabar Ubangiji sai ambatan Allah. Da aikin da kake tunanin kayi? A'a. Kai aikin alheri, matuƙa aikin alheri. Amma a nan manzon Allah yake fito da falalar zikiri da masu zikiri. Zikiri ne kaɗai a cikin dukkanin ayyukan ɗan adam zai tseratar da ɗan adam daga azabar Allah. In ji wa? In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qalu ya Rasulallah, sai sahabbai suka ce ya ma'aikin Allah, walal jihadu fi sabilillahi, shin wai a aikin ɗan adam ɗin ma mun ji dai yadda aka ambaci falalar mutum ya zaga takobi ya je ya jihadi saboda Allah, mun ji wannan falalar, mun ji wannan falalar, mun ji girman su da buwayarsu a wajen Allah, mun ji yadda Allah ya azzama ya girmama kaddarin masu jihadi saboda Allah. To sai sahabbai suka ce ya Rasulullahi, sun ɗauko girman jihadi sai suka ɗauko suka kara shi da zikirin. Sai suka ce ya Rasulullahi, walal jihadu fi sabilillahi, shin har jihadi saboda ɗaukaka kalmar Allah hashi? Ƙala, sai manzon Allah ya ce walal jihadu fi sabilillahi, wallahi har jihadi saboda ɗaukaka kalmar Allah, zikiri ya fi shi.
Har jihadi saboda ɗaukar kalmar Allah ba zai ƙwaci bawa ba sama da yadda zikiri zai ƙwaci bawa a ƙarƙashin wannan hadisi. Sai manzon Allah ya sa wata ƙa'ida: illa an tadrar bi saifika hatta yanqata, sai dai in cewa da ka fita yaƙin ka yi duka da takobinka har ka yanke wuya, ka cire maƙogaro, ka zara rai nawa na kafiri fa. Amma to in mutum a yaƙin da ya fita ya yi haka, to shi ne zai iya kaiwa darajar mai zikiri ko ya fi mai zikiri. Ko mutumin da a wajen yaƙin ya daka, har bayan ya daka sai da ya cire maƙogaro, ya sara wuya. Summa tudrabi hatta yanqadi, summa tudrabi hatta yanqadi. Sannan a dake shi kuma ya kai duka, ya sare a sare shi. To in haka ta faru, to wannan muƙaminsa da girmansa a wajen Allah, to shine zaka iya kwatantawa ko ya fi na meme ambatan Allah, ya fi na mai ambatan Allah. Wa ƙauluhu sallallahu alaihi wasallam, da faɗin manzon Allah tsira da amincin Allah, man ahabba an yarta a fi riyadil janna falyuksir min dhikrillahi. Duk mutumin da yake so yayi kiwo a shingen aljanna kuma yana duniya, to manzo Allah ya ce falyuksir min zikrillahi, ka yawaita a cikin ambatan Allah. Duk wanda kaga rayuwarsa baki ɗaya ya ƙarar da ita a cikin ambatan Allah, ko wanda kaga ba shi da lokaci da'iman ka same shi za gan shi da carbinsa yana zikiri ko yana salatin manzon Allah, to wannan a gidan duniya yake, amma a ina yake? A dausayin aljanna yake. In ji wa? In ji manzon Allah. Manzon Allah ya ce man ahabba an yarta a fi riyadil janna, duk mutumin da yake so yayi kiwo a cikin dausayin aljanna, falyuksir min zikrillahi, ya yawaita a cikin ambatan Allah. Da haka a yanzu ‘yan wazifa ga su malam da asuban nan zikirin nan da kake ji, la ilaha illallah, la ila, a ina suke? A ina suke? Yanzu muka faɗi hadisin fa, a aljanna suke, a dausayi suke na aljanna. Kai wa mahajubi, kai kake ganin su a wani waje, ko kana tunanin ma wai suna wani aiki ne daban, ko kana tunanin ba sunnan manzan Allah suke ba, ko ba addini ma suke ba, ko kana musu kallon yan bid'a. To ga abin da annabi ya ce nan ai ambatan Allah, kana son ka ji ka a aljanna ga ka kana duniya, to manzan Allah ya ce ka yawaita cikin ambatan Allah. Shi kuma yawaitawa yana daga ɗaya, biyu, yana wuce uku, ya tafi yawa. Allah mun gode. Ka gani ko ai can ma haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ya ce iza marartum bi riyadil janna farta'u. Manzo Allah ya ce idan kuka wuce ko kuka zo wucewa ta shingen aljanna, ji manzon Allah ya ce farta'u, ku kiwo, ku kiwo. Sai sahabbai suka ce ya rasulullahi wa ma riyadul janna, ina ne shingen aljannan nan ne, ina ne dausayin aljannan nan ne? Mu dai mun san aljanna sai an yi me ake zuwanta, sai an yi me, sai an mutu, ko ba sai an mutu ake shiga aljanna ba. To ga manzon Allah ya ce iza marartum bi riyadil janna farta'u, in dai kun wuce ta shingen aljanna, ta dausayin aljanna, manzon Allah ya ce ku kewaye, ku je ku zauna, ku je ku yi kiwo, ku je ku huta, ku yi kalaci. Sai sahabbai suka ce to fa ya rasulullahi wa ma riyadul janna, ina ne dausayin aljannan nan ne?
Sai manzon Allah ya ce hilqu zikir, dausayin aljanna nan ba ko ina ba ne, ita ce da'irar zikiri. Duk inda kaga an zagaye ana zikiri, to nan ne dausayin aljanna, in jiwa, in ji manzon Allah. ‘Yan wazifa ya, wallahi in baka yi ma to kai gaggawa, in baka yi kai gaggawa ka je ka ansa. Gaggawa. Wannan duk fa ba wai ra'ayi ake gaya maka ba, zancen wa muke gaya maka? Manzon Allah ya ce, ba maganar wane ya ce muke ba, ba maganar wane ya ce ake, maganar manzon Allah ya ce. Kuma hadisai muke ambatawa ingantattu daga manzon Allah. Yasa mu ‘yan wazifa sai dai mu ce alhamdulillah. Allah ya saka wa shehunan mu da alheri, Allah ya ƙara wa annabi daraja. Wannan kenan. Wa qawluhu, da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, asbih wa amsi wa lisanuka ratbun bi zikrillahi tusbi wa tumsi wa laysa alayka kadi'atun. Wannan hadisin ko manzon Allah ya ce asbih, ka wayi gari, wamsi, ka yammata, wa lisanika ratbun bi zikrillahi. Manzo Allah ya ce ka wayi gari kuma ka wuni harshenka yana ɗanye cikin ambatan Allah. Ka kwana, ka wayi gari kenan, kuma ka yammata, amma harshenka me yana ɗanye da me? Da ambatan Allah. Kada ka bari harshenka ya bushe da ka barin ambatan Allah. Ma'ana ya bushe shine ka jima ba kai ba, amma yana ɗanye shine da'iman baka rabu. Duk minti 10, duk minti 20, duk awa ɗaya zaka ambaci Allah. Duk minti 10, duk minti 20, duk awa ɗaya zaka ambaci Allah. To ka bari rayuwarka ba aka kake ba. Sannan da safen nan zaka yi lazumin ka na safe, da yamma zaka yi lazumin ka na yamma, lokacin wazifa ya zaka yi wazifa. Juma'a ta zo, ka zo a haɗu a yi ta rangaɗa zikiri an magariba. To manzo Allah ya ce ka wayi gari ka wuni kana mai harshenka yana mai zama ɗanye da ambatan Allah. Shine a wani hadisin manzo Allah yake cewa la yazalu lisanuka radibun min zikrillahi, kada ka bari harshenka ya bushe da ka barin ambatan Allah, da'iman harshenka ya kasance ɗanye cikin ambatan Allah kowane lokaci. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima kuntum darul azim, la ilaha illallah, la ilaha illallah, astaghfirullah, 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 astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa al-qayyum, astaghfirullah wa atubu ilai. Da'iman ka kasance kana cikin wa'annan shagulgulan. To manzon Allah ya ce tusbi wa tumsi wa laysa alayka kadiyatun. In dai ka kwana ka wuni kana ambatan Allah, to zaka kwana ne kuma zaka wuni ba tare da ka kasance kana da me ba, kana da zunubi ko laifi a wajen Allah. Da Allah ya goge, ka samu kusanci da Allah. Allah ya ba mu dacewa, Allah ya mana afuwa. To bara mu ja hadisin ƙarshe. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la zikrullahi azza wa jalla bil gadati wal ashi abdalu min hadda suyuf fi sabilillahi wa min i'ta'il mali sahan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tabbas zikirin Allah madaukakin sarki bil gadati da safe. Ina so a inga riska wannan fa karatuttuka. La zikrullahi azza wa jalla bil gadati, haƙiƙa tabbas ambatan Ubangiji maɗaukakin sarki bil gadati da safe, wal ashi da maraice, da yamma, da yamma kenan, afdalu shi yafi min hadda suyuf fi sabilillahi, min haddi suyuf fi sabilillahi, daga mutum ya zare takobi domin zuwa yaƙi domin ɗaukar kalmar Allah, wa min ida'il mali sahan, da kuma mutum ya ba da dukiya ba tare da iyaka ba. To ka ambaci Allah da safe, ka ambaci Allah da yamma, ya fi ka zara takobi saboda ɗaukar kalmar Allah, ya fi ka zo kai ta kyauta da dukiya.
In ji wa? In ji manzon Allah. Dan Allah me ya ɗariƙa? Zikirin safe, zikirin yamma. Kaji ko? Bil gadati, in ji manzon Allah. Shine manzon Allah ya ba Shehu Tijjani, ya ce almajiranka su inga lazumin safe. To manzon Allah anan hadisi ya ce bil ashi, sai shi manzon Allah ya ba Shehu Tijjani lazumin yamma. Wazifa kuma aka sa maka ita lokaci biyu, ko ka yi ta da yamma ko ka yi ta da asuba, da safen kenan. Ka samu falalar wa'annan lokutan, ka kasance dukkanin shagulanka a cikin Allah suke. Allah ya ba mu dacewa, Allah ya mana afuwa, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. A wanda muka yi daidai Allah ya amsa, wanda muka yi kuskure mu ma abotansa ne, Allah ya mana afuwa, ya ba mu dacewa, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi mai zawiya Allah ya kara masa lafiya, ya ja min da kwanan ya musu lufi mai albarka, iyalansu duka Allah ya musu albarka, sai da Allah ya kara mata lafiya, mata lufi mai albarka. Dan uwana yana can, Allah ya taimake shi, ya mai luɗufi duniya da lahira duka. Allah ya taimake ku, ya muku albarka. Iyayenmu ga su, Allah ya ƙara musu lafiya, ya ja mana da kwanan su, ya sa su cika da imani, mu cika da imani baki ɗaya, albarka Annabi. Amin.
Alhamdulillah, salati 10 ɗaya ga.